Munasabar nakan tunowa wani bawan Allah, Allah ji kanshi da rahama. Wani bawan Allah, wata rana mun hoto daga Niamey muna tahowa, sai na gaya mashi wani aiki da muke so na alheri, na gina makaranta ta hardal alkur'ani da kuma in son samu gina likita wadda za ta cika sharaɗi na musulunci. Wannan likitar ba za a gina ba da sunan wane ko wane ko wane, a'a, don kuɗin in an same su a gurin a saka su aikin Allah, sadaka ce mai gudana. Sai abin ya burge shi, sai ya ji daɗi, ya ce muna zauwa da Magaram, zan kira ka mu je in gwada ma wani guri, in yayi zan bada shi kawai a yi aikin nan. Wallahi muka zo da Magaram, bayan kwana 2 shi da kanshi ya kiraye ni, saboda na san matsalar dukiya, kakka takura mutum. Ya kira ni ya ce kana ina? Ce ga inda nake. Ce ka zo. Na zo, muka tafi da shi. Wallahi bawan Allah nan guri uku ya nuna mini, kuma kowane guri akan babbar hanya ta da Magaram, ba sai na faɗi gurin ba. Kuma kowane guri da ya gwada mini tafkaken hili ne a kewaye, banda guri guda ɗaya tak. Shi gurin yana da ɗan lahani, yana da first acre, abinda muke kira first acre, ya ɗan lankwashe gurin, akwai dutse a gurin. Don kar shaiɗan ya yi aiki a kan shi, ya ce a cikin wa'annan in zaɓi wanda yake yi. Ya ce Alhaji wannan zai yi. Sai na zaɓi wanne wanda yake koma baya. Wallahi ina tausaya mashi kar shaiɗan ya yi aiki a kan shi, don ka in ce amma a lokacin ce yake duk wanda nake so in ɗauka a shi ai wannan aikin. Kuma wallahi da muka zo a wannan lokacin ban ɓata lokaci ba, da kwai abokina architect ne, mai zana gini ne, dandana muka shiga aiki, aka zana likitar hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku. Dandana muka yi kalkulkin duk abin da ake buƙata a yi ƙasan. Muka ce bi izinin in aka yi wannan ƙasan saman, kuɗin da za a samu fi sabilillahi za su gina gurin a sama. Bari ba ku labari kaɗan daga cikin program. A program ɗin da ake yi a gurin, za a ɗauki malamai mata da malamai maza ƙwararru da za a musu albashi. Duk marasa lahiyan da ya zo kahin ya yi jiya ya huta, su karantar da shi azkar, su karantar da shi alkur'ani, su koya mishi abubuwa na fiqh, a koya mishi arwalla, a koya mishi sallah. In anan ya mutu ma tuni daman sunan shi ne almajiri mai karatu, ya kama hanyar karatu duk da ana likita. Idan mace ta zo tun daga ƙofa, mijinta zai rabu da ita, a kai ta layin mata, sai an ƙare komai a fito mishi da kayan shi. Namiji layinsu daban. Kuma wallahi a cikin program ɗin babu zancen ka ɗauki kuɗi ka sa aljihunka, sai dai in aiki kai. Akwai ƴan uwa a lokacin da suke karantar medicine da wanda sun ƙare karatu na medicine, suka ce su ko wannan program ɗin in an yi su, in an yi shi, za su ba da lokacinsu fi sabilillahi su yi consultation. Aikinsu daban na neman kuɗi, amma nan za su ma kansu dan Allah. Allahu akbar. Kaɗan daga cikin program ɗin kenan. Muka ce ma'aikatan gurin, likitocin gurin, program ɗin haddal alkur'ani. Likita ce ke, sage-femme ce, infirmière ce, sage-femme ne kai, mai sunan shi kai, infirmier ne kai, mai gadi ne kai a gurin, akwai makaranta dole. Ba za ka zo ka daskare ba kawai kai ɗan yin allura ne, ɗan wanke kurji ne, ɗan operation ne. A makaranta akwai masallaci da za a yi a gurin, wanda wannan masallacin akwai lokacin karatu da za ka zo ka ɗauki karatu, akwai lokacin za ka bado har da don a maida shi markaza ta horar da marasa lahiya da masu aiki a gurin. La ilaha illallah. Shaiɗan, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Yanzu gwada mun gurin muka shiga aiki gadan gadan, muka yi plan, muka yi first floor, muka yi etage ɗin na farko, muka ƙare, muka tsara, muka yi program ɗin komi. Ni da ni aka yi ka zama da likitocin da za su yi aiki a gurin. Da akwai ɗan uwa Dr. Abdulrahman shaida ne, akwai ɗan uwa Dr. Amala Albashir shaida ne. Aka ƙididdige abu. Sai da muka ƙyanƙyashe wannan tsarin muka je na gabatar mashi, na ce Alhaji ga aikin nan mun yi ɓangaren mu. Kuma insha Allah za mu shiga tsarin neman kuɗin da za mu gina gurin.
Tuntuni da kwai 'yan uwan da sun ce in dai wannan program ɗin ne, wani ya ce a albashin shi zai fidda kashi 1 cikin 5 kullum yayi ka zubawa, wani ya ce shi zai sai da karan shi saka kuɗin a gurin, wani ya ce zai sai da kaza, mutane duk sun ɗauki alƙawari. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Na ɗauki takardun na je na kai mashi, na karantar da shi abin, yayi shiru yana kallo na. Yace ba matsala yayi. Na ce to Alhaji, a tsarin da za mu yi muna buƙatar takardun gida. A yi takarda cewar wannan gurin ka ba da shi fi sabilillahi. Ba haka ba wani ba, ku kiyaye. Ka ba da shi fi sabilillahi. Ya ce insha Allah zai neme ni. Na bar shi. Kamar da wasa aka yi sati ɗaya sati biyu sai na ƙara tuntuɓa mashi, mun game da shi a wannan Alhaji zancen nan ko ka manta ce ina tuni zan tuntuɓe ka. A taƙaice zancen da ba a yi ba, gurin da bai ba da ba, zancen da ya fasa, kuma wallahi shekara 2 bayan haka nan sai faɗi ya rasu. Wallahi na kai kusan shekara guda idan zan wuce ta kan gurin in na ga gurin sai na yi ƙwalla. Ba nema ba, ce kash, yawa kan shi asara. Ya bar mata da 'ya'ya da 'yan uwa suka hau sama aka yi rabon gado. Khalas. Bayan Allah kama kanka wallahi, wallahi kama kanka. Wallahi kama.